Shugaba Trump na ƙasar Amurka ya yi barazanar kawo hari ga Najeriya bisa zargin abin da ya cewa ana kashe mabiya addinin Kirista a Najeriya. Tun daga lokacin da wannan abin ya faru, za mu iya cewa batun siyasa da zamantakewa da tattaunawa kusan abubuwa suka yamutse a faɗin tarayyar Najeriya. Amma kusan da dama mutane ba san dalilin da ya sa Trump ya wannan maganar ba. Kafin Trump ya wannan maganar, akwai ɗaya daga cikin 'yan majalisun dokoki na ƙasar Amurka wanda shi ya fara wannan zargin. Amma a wani bincike da kafa yaɗa labarai ta BMC Hausa ta yi, ta gano cewa abin ya wuce yadda al'umma suke tunani. Ba batu ne na kashe wata al'umma ba. Domin idan kashe Kiristoci ne, ai ba a Najeriya kaɗai ake wannan abun ba bisa zargin. A ƙasar Amurka ma ita kanta ana kashe al'ummar Kiristoci. Idan ka kalli ƙasar Isra'ila, mafi yawan wasu daga cikin Falasɗinawa da suke rayuwa a wuraren irin su Bethlehem, za ka samu mabiya addinin Kirista ne, kuma Ibani Yahudu suna kashe su. Me yasa Amurka bata ce za ta kai musu hari ba? Abin ya wuce batun wani addini ko wani dalili. Batu ne kawai na siyasar duniya da kuma tattalin arziki. Kar ka daɗe kar ka raga. Wannan shine dalilin Trump na cewa zai kawo Najeriya hari, har ya umarci ma'aikatar da ke lura da yaƙi akan ta fara shirye-shirye. Bisa wani binciken da aka yi da wannan kafa yaɗa ta BMC Hausa ta yi shine, shekaru aru-aru da suka wuce, kusan muna siyo mai ne, muna tace mai daga ƙasashenmu na Afirka, musamman Najeriya, muna kai shi manya-manyan matatun man fetur ƙasar Amurka ana tacewa, muna biyan kuɗin dakon jiragen da suke kaiwa, muna biyan kuɗin dakon jiragen da suke ɗauko mai daga can, banda kuɗin tace mai da ake biya. To katsam sai ga ɓullar matatan man fetur ta Dangote, wacce ta sauya akalar yadda ake hada-hadan man fetur ba wai a Najeriya kaɗai ba, a nahiyar Afirka gabaki ɗaya. A yanzu haka matatan man fetur ta Dangote tana tace gangan mai kimanin 650,000 a kowace rana. To akwai wani yunƙuri da matatan man fetur ta Dangote ke cewa nan da shekara 1 zuwa 2 za ta koma tace ganga sama da miliyan 1 a rana, wanda hakan zai ba ta damar zama matatan man fetur mafi girma a duniya gabaki ɗaya. Shin kuna tunanin Amurka za ta bar wannan abu? Za a gurgunta matatan man fetur ɗinta? Za a kasa tattalin arzikin Amurka shi kenan ta zare ta kalla? Wannan shi ne babban dalilin Trump na wannan abu. Saboda Trump ɗan kasuwa ne, bai shi da wani abu da zai yi illa abin da zai bunƙasa kasuwanci. Ba kwanakin baya ya kai ziyarar ƙasashen Laraba ba, inda suka tara masa fiye da dala Amurka tiriliyan 3 inda za su zuba jari. Wannan shine dalili. Sannan kuma gwamnatin Najeriya ta shiga wata haɗaka da ƙasar China, wacce za ku yi tuna tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka yi ta wannan yunƙuri na ganin cewa an yi wannan haɗaka ta ma'ana ta hada-hada da kuɗin yuwan na China. Amurka wancan lokacin ta yi barazana ga Najeriya. A yanzu haka shugaba Tinubu ya ce zai dawo da wannan yarjejeniyar. Amurka za ta ƙyale? Sannan matatan man fetur Dangote tana hada-hada da abin da ya shafi yuwan na China da kuma fasaha daga ƙasar India, wanda ana ganin cewa idan har aka bar wannan abin, to abin zai gurgunta dala Amurka. Kun san Amurka, duk abin da ya taɓa dala to ya taɓa tattalin arzikin Amurka. Amurka ba ta taɓa ƙyalewa ba. Wannan shine dalilin duk wani masu tada jijiyar wuya a batun Kiristoci, batun waye, wannan shine dalilin da ya sa Trump ya wannan barazanar. Shin kuna ganin Najeriya ta iya tsaya da ƙafarta har ta iya ƙalubalantar Amurka? Ko ku kuna ganin cewa za a ja da baya a koma gidan jiya da ake ciki? Tunda Tinubu ya ce ya amincewa a dinga ba matatan man fetur Dangote dukkanin adadin man da take buƙata. Sannan kwanan nan ana shirye-shiryen ma za a buɗe wata sabon matatan man fetur wadda kamfanin BUA, wato Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, yake gina a jihar Akwa Ibom. Banda ƙananan matatun man fetur wanda a turanci ake cewa modular refinery. Wanda hakan babbar barazana ce ga tattalin arzikin Amurka. Domin Amurka ba ta wasa da duk abin da zai gurgunta ma tattalin arziki, sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Shin ya kuke ganin wannan wasan zai ƙare? Mu haɗa ku a comment.